Yasa duk musulmi suka shigo ciki. Bishop ɗin tun asali yana da shawar yin ƙananan maganganu irin waɗannan masu jawo ruɗani. Zancensa na cewa mutane ne da ke da matattara ta tashin hankali da yake koyaushe suka so su ɗebo daga ciki suna iya yi, ba shakka ishara ce ga waɗanda ya daɗe yana danganta su da tashin hankali da kuma faɗace-faɗace, wato musulmi. Tabbas wannan babbar tsokana ce. Har ma yana bugun ƙirjin wai kashe-kashen da ake a Najeriya wani ɓangare ne na shiri na wani addini da aka yi. Wani addini? Su waye kashe-kashen ya shafa? Wani addini suke yi? Shin fiye da kashi 90 cikin 100 na waɗanda ake kashewa ba musulmi ba ne? Su waye ke kitsa wannan shirin kenan da yake ishara zuwa gare shi? Masu hankali da lura sun san gaskiyar lamari. Mun yi matuƙar mamakin yadda Rabaran Kuka, wanda ke zaune cikin zaman lafiya da jin daɗi cikin cibiyar daular Usmaniya ta Sokoto, ke maganganu ire-iren waɗannan da hankali baya ɗauka. Yanzu har ƙyamar da yake wa musulunci da musulmi ta makantar da shi na ga yin irin wannan magana, tare da yana iddi'a'in cewa shi yana kira zuwa ga addinin soyayya ne. Ga waɗanda suka san halayen Kuka da al'adarsa, hakika wannan ba shi ne na farko ba da ya fara wannan maganganun ba. Yakan yi amfani da duk damar da ya samu wajen tarurrukan jama'a ko huɗubobi ko ganawar da yake yi da 'yan jarida da sauransu, ya yi mummunan suka kuma ƙazamtatta akan musulunci da musulmi, musamman waɗanda suke 'yan arewa. Alƙalumma sun tabbatar da cewa, kuma records na nan duka kun sani. Na farko, ya kasance a gaba-gaba wajen nuna adawa ga aiwatar da shari'ar musulunci a wasu jihohin arewacin Najeriya, duk da cewa haƙƙin musulmi ne bisa ga tsarin kundin mulkin Najeriya, sannan bai shafi Kiristoci ba. Na biyu, ya kasance daga cikin waɗanda suka amfana da gwamnatocin ainihin Obasanjo da Jonathan da suka yi na nuna bambancin addini wajen raba mukamai. Yana watsa farfaganda cewa ana hana Kiristoci wuraren ibada a arewacin Najeriya, har ma ana bin su ana karkashewa, wanda a fili yake cewa akwai coci-coci masu yawa a yankunan da musulmi suke da yawa a cikin arewa. A watan Fabrairu na shekara 2020 wadda ta gabata, a taron su na ƙasa na bishop bishop a jihar Sokoto, ba kunya ba tsoron Allah ya jagoranci zanga-zanga ta ƙasa a tsakiyar birnin Sokoto saboda zargin 'yan Boko Haram sun kashe wani malamin Kirista guda a jihar Adamawa, amma bai damu da ɗaruruwan Fulani da 'yan tada ƙayar baya na Kiristoci suka kashe ba a nan makwabciya ainihin jihar ta Taraba a shekara ta 2018. Bishop Kuka, wanda ke rayuwa cikin amana da farin ciki a tsakiyar cibiyar daular Usmaniya tsawon kusan shekara 10 a yanzu, kuma yake morewa zaman lafiyar birnin da koyarwar addinin musulunci ta samar, sannan kuma yake morewa kyakkyawan ɗabi'un shugabannin musulmi tun daga ƙuruciyarsa har zuwa yau, baya ganin wani kyakkyawan abu da zai gode ma masu masaukinsa musulmi ko addininsu. A saɓanin haka, sai tsokana yake yi da amfani da kalaman da ba su dace ba domin cusa mummunan ra'ayi. Wannan ya bayyanar da tsananin asalin ƙiyayyar da yake da ita ga komai wanda ya danganci musulunci. Domin tabbatar da waɗannan alƙalumma, ya zama wajibi a wa Kuka waɗannan tambayoyi. Na farko, shin kana faɗa da musulmi ne saboda sun yi imani da kaɗaituwar Allah Maɗaukin Sarki, kamar yadda annabawan Allah na farko suka ainihin suka haɗu da na farko har zuwa ƙarshe, har zuwa Annabi Isa ɗan Maryama suka koyar, kamar yadda ya zo cikin Bible Acts 3:13, ko kuma saboda imanin da suka yi da annabcin Annabi Isa alaihi salam ɗan Maryama, wanda ya tabbata a cikin Bible cikin Matthew 21:11 da kuma John 7:16 da sauransu? Me kake tunanin zai faru idan musulmi masu ƙaunar zaman lafiya na cibiyar daular Usmaniya suka mayar da martani kamar yadda 'yan uwanka Kiristoci ke yi a wasu sassan jihohin Kaduna da Filato da Bauchi da Taraba, wayanda suke kai hari Tare da karkashe Musulmi makwabtansu, kamar yadda ya faru a Kafanchan a 1987, Zangon Kataf a 1992, da Tafawa Balewa 1991, 93, 95, 2001, Yalwan Shandam shekara ta 2004, Zonkuwa da Jan Ƙasa a shekara ta 2011, a duk lokacin da aka samu wani saɓani. Allah ya kiyaye irin wannan mummunan hali na hatsaniya a cibiyar zaman lafiya ta daular Usmaniya. Me kake tunani ya hana musulmi tare Me kake tunani ya hana musulmi tare matafiyan Kiristoci da ke yin tafiye-tafiye a garuruwansu da ƙauyukansu su karkashe su, kamar yadda Kiristoci suka aikata a Gonin Gora, kamar yadda suka saba yi, da kuma Kaduna Kaciya Keffi Road, da kuma hanya ta Kaduna da Jos wanda suke yi a matsayin ramuwa? A sannan coci nawa ke biranen Sokoto da Birnin Kebbi da Gusau da Katsina? Yaya yawansu yake idan aka kwatanta da yawan Kiristocin da ke zaune cikin waɗannan wurare? A gefe ɗaya, masallatai nawa ke akwai wanda kuma da girman ƙasarsu a garin Onitsha da Owerri da Fatakwal da Enugu da Makurdi da Kalaba da Zangon Kataf da Zonkwa ainihin da dai sauransu, idan aka kiyasta da yawan musulmin da suke waɗannan garuruwa a biranen da aka ambata? Ka tambayi kanka da kuma uwayen gidanka na gida da na waje waɗanda ke nuna cewa ba mu da hankuri, wane ne ya fi nuna hankuri da zama da wani? Sannan na gaba, menene adadin lokacin da Musulmi da Kiristoci suka ɗauka a matsayin shugabannin sojoji da sauran hukumomin tsaro a Najeriya daga samun 'yancin kai har zuwa yau idan aka kwatanta? Sannan a yanzu haka idan aka kwatanta, menene adadin yawan ministoci tsakanin Musulmi da Kiristoci da yawan sauran shugabannin hukumomi da ma'aikatan gwamnati? Waɗannan a ƙazantattun kalamai ba su kamaci mutumin da ke bugun ƙirji cewa shine sakatare na kwamitin zaman lafiya na ƙasa, sannan kuma memba ne na Majalisar Addinai ta Najeriya, NIREC. Saboda haka muna kira ga Mr. Kukah da ya gaggawar dakatar da mummunan kalaman da yake yi akan wannan, kuma ya ainihin ya yi apology, ya jaye wannan magana. In ba haka nan ba kuma ya gaggawa barin cibiyar daular Usmaniya. Tun da ƙoƙarinsa shine ya kawo rudani da tashin hankali na addini bayan shekaru ɗaru-ɗaru aru-aru da aka yi ana zaman lafiya wannan gari da Kiristoci da sauran mutane. Haka kuma muna kira ga shugabannin Musulmi waɗanda cikin kyautatawarsu suke nuna karimci ga Kukah da su san cewa ba ɗan goyo ba ne, ba irin mutanen da suke godewa ba ne idan aka kyautata musu. A kyautata musu na kyautata musu ma kan sa su su samu tunzura, ainihin su samu dama duk lokacin da suka samu su yi attacking ko kuma su kai hari ga waɗanda ma ke kyautata musu ɗin. Sannan muna kira gare shi da ya aiki a ƙarshe kenan, da ya aiki da littafin Linjila wanda yake cewa ka yi aiki da gaskiya za ta tsirar da kai. Shine rungumar koyarwar addinin Annabi Isa ɗan Maryamu, tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ta hanyar manzon ƙarshe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ta hanyar wanda ya zo ya ba da labarin zuwansa, shine Annabi Musa alaihi salam a cikin littafin Deuteronomy 18:18, da kuma yadda Annabi Isa ɗan Maryama, da aminci Allah subhanahu a gare shi, ya bayyana shi ma a cikin Bible, ga sunan John 14 15 to 16 da sauransu. A ƙarshe muna kammalawa da faɗar Allah maɗaukin sarki a cikin littafin sama shiryaswa inda ya ce: "Qul amanna billahi wa ma unzila alaina", ka ce mun yi imani da Allah da abin da aka saukar mana da abin da aka saukar Annabi Ibrahim da Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub da kuma dangogi, da kuma abin da aka ba Annabi Musa da Isa da abin da aka ba dukkan annaba daga Ubangijinsu. Ba mu bambanta tsakanin kowane daga cikinsu, kuma mu musulmi ne.